Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna tare da Yasin Arfat Abubakar Buwa. Yau za mu yi magana ne kan ansa tambayoyi. Wato wancan mako ɗin wata daga Italy ta mini message, take cewa, "Dr. Sas, akwai wata ƙawata, ni likita ce, daga ni nurse ce, akwai wata ƙawata da ta mini message cewa ta kamu da cutan da ake ce ma menorrhagia. Dr. Sas, ko za ka mini fashin baki meye wannan cuta ɗin?" To da farko dai Hajiya, na san za ki gwada ni ne, tunda kika ce ke likita ce, to ai kuwa ba za ki ce ba ki san me ake nufi da wannan cutan ba, ko kuma a'a, kina bukatan bayanin shi a Hausance yanda za ki ƙara fahimtan yanda cutan yake. To da farko wannan cutan wato cuta ne na jinin al'ada, irin jinin al'adan da yake bugun mace baya ɗaukewa. To idan mace ta kamu da irin wannan matsala ɗin, cutan al'ada ya ta zuwa baya ɗaukewa, shine ake ce ma ta kamu da wannan cuta na menorrhagia ɗin. To meye kuma alamu ko kuma symptom da ke nuna cewa mace ta kamu da wayannan cuta ɗin? To akwai ababa da yawa da suke kawo haka. Da farko dai shine mace idan ta kasance tana yawan shan caffeine, abin da ya shafi goro ko Nescafe, to yakan haifar mata da wannan masifa ɗin. Sannan kuma shi kuma abin da ake ce ma needling to use double sanitary protection to control menstruation flow. Idan kika ga cewa kina amfani da pad, wato shi audugan al'ada, mace kina amfani da wannan audugan fiye da uku, to ki san cewa kin kamu da wannan cuta ɗin. Zai yiwu jini ɗin zai tsaya, amma zai riƙa zuwa fiye da yadda ya kamata. Duka suna cin wannan cuta ɗin. Sai kuma yawan ganin gudaji a cikin jinin al'ada, ki riƙa ganin gudaji manya-manya suna sauka a cikin al'ada, baƙin gudajin jini. To wannan shi ma symptom ne na wannan cuta ɗin. Sai kuma abin da muke ce ma anemia, wato shi kuma anemia wato shi ma symptom ne na wannan matsala ɗin. To me yake haifar da shi wannan cutan da kansa? Akwai abin da muke ce ma hormonal imbalance. Wato wannan hormonal imbalance ɗin a Hausance mu ce rashin daidaituwa na matantakan mace, shine abin da ake ce ma hormonal imbalance. To hormonal imbalance yakan iya haifar ma mace wannan matsala ɗin. Sannan kuma akwai cutan wato ovarian, matsala na ƙwai mace. Akwai wasu ƙwai guda biyu da suke ta gefen haƙarƙarin mace, wato wayannan idan suka samu matsala su kuma sukan iya haifar ma mace wannan matsala ɗin. Sai kuma cutan kaba. To cutan kaba wanda ake ce ma fibroid, shi ma yakan iya haifar ma mace wannan matsala na cuta ɗin nan. Sannan kuma akwai abin da muke ce ma laulayi na ciki, ciwon da zai cikin da zai zo da laulayi yakan sa mace shi kuma wannan matsala ɗin. Sannan kuma sai family planning, wato tazaran haihuwa da ake yi na zamani, shi ma yakan iya haifar ma mace wannan ɗin. Sai kuma kansa, kansa na ovarian, kansa na wannan kwai ɗin yakan iya haifar ma mace. Sai kuma muna da wanda muke ce ma cervical cancer, shi kuma wannan kansan faraji kenan, shi kuma yakan iya haifar ma mace wannan bugun jinin wanda baya ɗaukewa. Shi kuma akwai kuma al'ada ko kuma gado. Idan kina da tarihi na kaka ko mahaifiya tana da wannan ciwo ɗin, to ciwo ɗin yakan iya kama mace. Sai kuma magani, ƙwayoyin zamani, ƙwayoyin da muke sha domin family planning ko kuma a'a ƙwayoyi na painkiller da sauransu, shi kuma yakan iya haifar ma mace wannan matsala ɗin. To idan mace ta ga wannan matsala ɗin, sai ta gaugauta neman maganin sha. Amma abin farin ciki a nan shine yana da magani, musamman ma daga mu kamfaninmu na Sas Scientific and Herbal Hospital. Maganinmu da muke amfani da shi kwana ɗaya ne kacal, sha ɗaya ne, kwana ɗaya ne mace za ta yi amfani da shi kuma jinin zai ɗauke gaba ɗaya, ba ta kara fuskantar wannan matsala ɗin. Sai sa idan kana da 'yar uwa ko ɗan uwa da kike ganin yana da wannan matsala ɗin, to sai ki tuntuɓe mu akan lambar mu da ke kan wannan screen ɗin, ko ki ziyarci office ɗinmu Ga address ɗin kan screen ɗinmu. Salamu alaikum.